Abokina, ga shawara in kana son mallake zuciyar budurwa wacce ba ku san juna ba, wacce ko kuma kun san juna amma ba ku taɓa yin magana ba. To, da farko za ka je gare ta, kai mata sallama. In wacce ta san addini ce za ta amsa ma. In kuma wacce ta sha boko ne, to za ta ja ma aji. Domin ƙila sai ka yi mata sallama sau ɗaya, sau biyu, har na uku, ƙila ba lallai ta amsa ma ba. To a wannan lokacin ne za ka nuna mata da cewa kai fa musulmi ne kuma ita ma musulma ce. Ya kamata a ce ko da ko ba za ta kula ka ba, bai kamata ta ƙi amsa sallamarka ba a matsayinka na musulmi kuma ita ma musulma ce. To in mai hankali ce, a daidai wannan lokacin za ta iya amsa ma. To abokina, ka san menene? Ina son cewa ka zamanto jarumi a daidai wannan lokacin. Wanda ta baka ƙofa kenan, amsa sallamar nan da mace za ta yi ma. To tabbas wata ƙofa ce ta baka. A matsayinka namiji, to lallai ka nuna wa mace cewa kai namiji ne nan. Don haka za ka iya sarrafa dukkanin wasu kalamai masu daɗi wanda za su janyo hankalinta gare ka a daidai wannan lokacin. Saboda daman abu mai wahala shine ka samu mace ta kula ka. Amma dai da ta riga ta amsa sallamarka, to kai kuma a lokacin ka aka buɗe ma ƙofa. To ya kamata kai kuma a wannan lokacin za ka yi ƙoƙari ka yi nazari dukkanin wasu daɗaɗɗen kalamai masu sanyayawa, masu farantawa, wanda zai zamanto cewa har da na ɗan barkwanci barkwanci, wanda zai sa yarinya ta yi dariya ko da murmushi ne. Wannan kaɗai yakan sa ka mallake zuciyar yarinya wanda ko da ko kun rabu sai ta yi tunaninka kuma za ta so gobe ma ta ƙara ganinka. Abokina, ni dai don Allah ku danna min subscribing sannan ku yi min like domin na dinga jin ƙarfin kawo muku dukkanin wasu abubuwa na masoya wanda ya kamata.